An sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 64. Bayan wata 2, Hajiya ta tisa ƙera Hamna da Amna, Umaima da su Jamila suka tafi hajji. Wanda tafiyar Amna ta ba wa mutane mamaki sadda aka ji ta tafi da ciki. Lafiya suka yi aikin su suka gama suka dawo lafiya. Har yanzu ba wani hijab da take fita da shi, sai ma uwayen rigunan da ta kwaso tafiyar su masu kyau. Kusan yanzu su tafi sakawa in dai ba gida ta ka same ta ba. Ka ganta da riga da skirt ko da zani. Yau ma tsaf ta shirya ta tafi wani babban mall don siyayyar abin buƙatar ta. Shiga tana shiga ciki, tana cikin duba abin da take so kawai suka haɗe da Habib. Kallon da yake mata yana tunanin ya mata magana ko kuma ya ƙyale ta, shi fa ko yanzu aka yarda masa zai aure ta. Amma ganin irin kallon da take masa yasa shi kallon ta kawai shi ma. Wucewa ta je yi ta gaban shi, sai kuma hanyar ta ɗan matse karkatawa ta za ta wuce, ta kalle shi ta ce, "Malam, zan wuce." Mamaki ta bashi ganin yadda ta nuna kamar ba su taɓa sanin juna ba. Kauce mata yayi a hanya za ta wuce ya ce, "Hamna, abin ba ko gaisuwa?" Kallon shi ta wurga masa harara, ta ja tsaki ta wuce. Da kallo ya bi ta duk sai ya ji babu daɗi. Tana gama abin da ya kawo ta, ta juya ta tafi. A hanyar ta ta koma ta haɗu da Alhaji Sabi'u, babban shahararren ɗan kasuwa, babban mutum ne mai iyali da tumbi. Sanda suka tsaya bakin madakatar ɗanja a lokacin ya sakar mata na mujiya. Ba mutumin kirki ba ne ko kaɗan, in dai zai ga mace tofa babu lafiya, hankalinsa tashi yake. Binta ya a baya har ta isa gida, gira ɗaya ya ɗaga sama ya cije leɓe sadda ya ga gidan da ta shiga. Lalle ko giyar wake ya sha bai isa ya tunkari gidan nan da sunan zai wa 'yar gidan lalata ba. Yana da sanin sosai akan mutanen gidan, kama daga gwamnan su Gambo, lieutenant na Dusnes da kuma colonel na soja. Kai ba ma zai yiwu ya fara ba wallahi in dai yana son kansa da mutunci. Amma kuma ya gani yana so, sai yaya kenan? Badakala. To bari fans ɗin Badakala su faɗa maka yadda za ka yi. Ni ma idan kuka yi mini comment sai na baku wani sashe mu ji me zai yi tukunna. To bari ku ji abin da ya ɗauka. Magana aure ya shigo da ita don ya samu abin da yake so. Mutum ne da ke iya batar da ko nawa ne don ya samu biyan bukatarsa. Ita bata san shi ba, don ko ganin shi bata taɓa yi ba. Wani shi'umin mutum ne da ya san kan tsiya kowane iri. Kai tsaye gidan ya fara zuwa ya gabatar da kan shi ga manyanta, saboda kowa ya yi karatun tanastu ya sa Hajiya da kuma lieutenant cewa sun gamsu da kamalarsa. Daga yanda suka mata magana ya nuna umarni ne suke bata da ta aure shi. Abin da ya faɗa musu kawai shine Allah ya zaba mana mafi alkhairi. A ranar da ya zo don su fahimci junansu, da ta gan shi sai da ta tsorata. Zuciyarta ta tashi sosai saboda ba wai muni ne ba, ba nune ne fashi ba. Gashi da tsayi da babban tumbi, sannan baki wulik da shi sai idon kwartaye. Da ƙyar ta iya gaisawa da shi kafin ta ce za ta koma, ba ta jin daɗi. Amar ne ya shigo farfajiyar ɓangaren Hajiya zai shiga falon yana ɗauke da Amira a kafaɗarsa. Sai da gaban shi ya faɗi da ya ga wanda take tare da shi, me ya haɗa ta da Sabi'u kuma har gidansu? Yana ƙarasa bai kalle ta ba ya ba shi hannu yana faɗin, "Alhajin Allah, kai ne a gidanmu?" Wukil wukil yayi da idansa don duk jikin shi ya mace ya sare da al'amarin yarinyar. Ya ji a jikin shi wannan ita ce yarinyar ta farko da ta burge shi kuma bai samu biyan buƙata ba. Don shi sai yanzu ne ya tuna ashe wannan fanɗararren ma a gidan nan yake. To shi ina zai iya da jarabar bawan Allah nan? Yo shi ko baya da iyali ai zai ƙauracewa kwatirarsa, bare kuma yana da wanda baya son sa su ba yana da wanda baya son su samu matsala. Da ƙyar ya bashi hannu yana faɗan, "Alhaji Ammar, kana lafiya?" Ta gefen ido ya kalle shi ya ce, "To lafiyar nan dai da dama. Jiya ai na yi cosment da kai a babban titi." Kallon shi yayi da mamaki don shi dai ya san jiya duk a yawace yawacen shi bai isa can wajen ba. Cikin kyafta ido na mara gaskiya ce, "Wane lokaci?"
Cikin murmushin mugunta ya ce, "Na san dama baka ganni ba, amma ni na ganka tare da wata cikar da farko ma na ɗauka madam ce. Wallahi sai daga baya na ankare ashe ba ita bace. Ai na so tsayar da kai don ni kaina kayan sun burge ni fa. Kai alhajin nan ka iya zaɓar harka." Ko da ya gama faɗa kuma ya shige yana mishi dariyar mugunta. Kawai ya faɗi hakan ne ba don ya ankarar da ita in ma bata san waye ba. In kuma ta sani, to ta san da irin mutumin da take mu'amala. Kallon shi sai ta ga kawai yana ta zufa. Da ƙyar ya kalle ta yana washe mata baki, ya mutsa fuska ta ce, "Sai da safe." Da kallo kawai ya bi ta yana tana shigewa, ya miƙe ya kalli ƙofar yana nuna ta da hannu ce, "Wannan Ammar, wannan Ammar, Allah ya tsine maka albarka, shegen yaro mai kama da kafiran kafiran farko." Juya ya fita ba tare da tunanin sake dawowa ba. Ita ma ko da ta shiga bata iya cewa komai ba, kawai ta zuba wa sarauta Allah ido ne. Su Jibril kuma da ke fita su suka samo cikakken bayanan shi, don haka ana jin waye shi aka ce wannan magana ba ita ba kamarta. Ta yi farin ciki saboda ta tsira daga wannan tulun. Bayan wata ɗaya kuma Allah ya sake haɗa ta da ɗan abokin lieutenant, shi ma ɗan dandanan magana ta kan kama har an saka ranar kawo kaya. Sai dai shi kuma matsala an ce matarsa ce fitinanniya number one ma, don a cikin gida ma ita ke mulki. Lieutenant ne ya ce baya son tashin hankali, don haka Allah ya fito mata da wani. Sadda ake ta ƙoƙarin ganin an haɗa Hamna da wanda ya dace, a lokacin kuma Amna ta je awo na farko. A cikin tambayoyin da likitan ta mata ne take tambayar ta ba ta jin wata matsala. Cikin sanyin jiki ta ce, "Gaskiya ina ɗan yawan jin ciwo haka kamar kusan ƙuguna." Da ta ɗan ja tsaki, "Ni ban ma, wallahi ban ma san ya abin ya fara damuna, abin ya ma fara damuna, amma ban san yanayin yadda zan maku bayanin ba." Tambayar ta ce, "Kina jin zafi idan kina fitsari?" Da sauri ta ce, "Gaskiya ina ji, na jima ina jin haka kaɗan kaɗan." "Kina zubar da farin ruwa ne masu kamar kuɓewa?" A hankali ta ce, "A'a." "To akwai kasala ko ciwon jiki?" "A'a," shi ma ta faɗa. Ci gaba ta yi da surutu tana mata tambaya kafin daga bisani ta rubuta mata wata takardar ta bata tare da cewa, "Ki samu Randex Bo ki ga gynecologist, sai ki masa bayanin abin da kike ji. Insha Allahu idan ma magani ne ko shawarwari duk zai dora ki a kai." Tunda ta ji abin da ta faɗa gabanta ya faɗi, a take jikinta ta ji yayi mugun yin sanyi, sai ta ji duk ta sare hankalinta da natsuwarta suna neman barinta. A daddafe aka gama mata awan nan ta dawo gida. Daga Ummi har shi babu wanda ta faɗa mawa. Tunaninta kawai shine idan ta je ta ga dokta ɗin za a jawo mata ciwon da bai kai girman matsalar ta bane. Don haka ta ja bakinta ce shiru, bata faɗa ma kowa da yar uwarta ba, ko da da yar uwarta ba. Sanda ya dawo gida sai da ya tambaye ta ya awanta ya kasance, amma sai ta ce lafiya lau. A haka aka tafi da lafiya lau. Ta ci gaba da ɓoyewa sai da lokacin komawa ta awo na biyu ya yi, ta samu ta yi ɗibar jini shi ma don ta san sai da shi za a mata awo na gaban. Ko da ta je asibitin ta kuma yi sa'a da likitan da ta duba ta a farko. Ta tambaye ta me aka ce mata, sai kawai ta ce ai ta daina jima da aka dora ta akan magani, yanzu ta warke. A nan likita ke mata murna, don ita kanta da ta ji ta faɗa mata abin da take ji sai da ta ɗan yi wani tunanin na daban. Duk zaune suke a falo sun gama shirin tafiya barka gidan Nura da matar shi ta haihu. Kusan duk jikokin nan yanzu Hajiya ce ta ɗauki nauyin yin kayan barka ɗin dai aka yi haihuwa. Hakan ya ma kowa daɗi, inda addu'arsa albarka ke riska Ammar kowane lokaci. Dama ta ce sai za su tafi sai su biya a sai kayan a wuce. Zaituna ce ta kalle ta babu fargaba babu tsoro, cikin farin ciki ta ce, "Hajiya, direba fa na jira a waje, kuma gashi baki faɗi me da me za a siya ba." Kallon ta Hajiya ta kalli Ummi da ke ballawa Shirem Botra ta ce, "Ga Sa'ada nan ta faɗa miki duk abin da ya kamata, sai na bayar da kuɗin a siya." Kallon ta Ummi ta ido cike ciki ido, babu wannan sun koyar da kai ko wani abu, ta ce, "Idan mun tafi zai sauke mu tare, ai sai mu siya." Jinjina kai ta yi ta kalli Usaina ta ce, "Ki yi sauri ke kuma ki gama shafa kwallin nan kamar wata budurwa kike ta dan darza shi a ido." Sai da ta murguɗa ba mata baki ta ce, "Babu ruwanki, barni na shafa. Kika sani ko na samu miji daga wannan fitar?" Dariya Hajiya ta ce, "Ai kuwa dai zai kwashi kabari kusa." Kallanta ta ce, "Au, ke a ganin ki zan mutu da wuri ne?
Ai ko zan tafi tare da ke zan tafi, kuma ma aikin fini kusa da kabarin. Cikin dariya Hajiya ce, "Saboda me?" "Saboda ke ce mijinki ya mutu," ta faɗa tana miƙewa tana gyara gyalanta. Su Zainabu dai dariya suke har suka runguɗa baki ɗaya suka fita. Lallai rayuwa yanzu ta sauya sosai. Bayan sun dawo da dare, ana zaune ana ta hira gwanin sha'awa. Kanar ya duro garin cikin kakin shi marar hayaniya sosai, sai tarin galolin nasara da jajircewa. Har gabanta ya je zai durƙusa, ta riƙe hannun shi da murmushi a fuskarta ta zaunar da shi gefenta. Fuskar shi take kallo ta ce, "Husaini, an dawo lafiya? Ya aikin kuma?" Sai da ya kalle su Ummi da Zainab da ke gefe, shi dai baya nan aka samu wannan canjin, hakan bata taɓa faruwa ba sai yau. Cikin ladabi ya ce, "Hajiya, kuna lafiya?" Cikin murmushi ta ce, "Lafiya kalau kowa." Da dafa shi ta ce, "Ka shiga ciki ka samu kai wanka, sai ka zo ka ci abinci ko?" Sun kuyar da kai ya ce, "To Hajiya, na gode, Allah ya ƙara girma." Da murmushi ta amsa da "Amin, Allah ya maka albarka." Shigewa ya ciki yana jin wani sakai a zuciyar shi. Ita kanta yanzu wani sakayau take ji da ta zama mai bin yaranta da addu'a. Duk sadda ta musu sai ta ga tsantsar farin ciki a fuskokinsu. Yanzu da take jan kowa a jikinta, sai ta ji tafi ingantacciyar rayuwa. Bakinta baya zama shiru, yara duk suna sakewa da ita har su zauna gabanta suna hira ko da ta shirme ce. Yanzu har ba sa zama falon su na sama, sai falon ta da ita, sai falon tare da ita. Kuma a wannan zaman da take tare da su ne take gyara musu wasu ƙananan kurakurai, ko da na cikin faɗa ne a kalma. Lalle ta jima tana rayuwa cikin kuskure. Rayuwa kenan. A cikin wata hudun nan sau uku ana ɗauko maganar auren Hamna, amma sai abin ya lalace. Zuwa yanzu kam sai kowa ya fara wani tunani na daban. Husaina da Hassana ne suka miƙe wajen neman taimakon malamai, sai dai duk inda za su tafi ba sa tafiya da Hamna, sai dai su faɗi matsalar su kawai. Don Usaina ta ce ba za ta yarda abin da ya faru kanta ya faru kan jikarta ba. Da ire-iren hakan suka fara takura Hamna da turare-turare da shaye-shayen rubutu da maganin aniya makomiya, inda abin ya fara girman da ana sauke Alkur'ani da sadaka da yanka abin sadaka. An shiga kashe kuɗi sosai saboda tunanin ko sihiri ko kuma aljannu, sai dai har yanzu babu wani labari. Duk da ciwon kan da take ji bai hana ta kama wankin kayan yaranta ba, don in suka tafi Islamiyya kawai take samun damar yin aiki hankalinta kwance. Duk sadda ta duka sai ta ji kamar kanta zai faɗo ƙasa ko idanunta. Idan ta ɗago kuma sai ta rintsa ido saboda jiri ke ɗibarta. A haka dai ta sake sunkuyawa ɗaukar wasu kayan don ta shanya. Tana ɗagowa ta ji kamar an buga mata guduma a tsakar kai. Daga lokacin bata sake sanin me ke faruwa a duniya ba. Faduwa ta yi da tsohon cikinta wata 8, wanda aka bata sati 2 idan bata haihu ba ta koma asibiti. Asibitin ne ya juye inda bokitin ne ya juye, inda ruwan suka malale har suka gangaro inda take kwance suka bata ta. Kasancewar yara duk suna Islamiya, manya kuma ba su cika shiga ɓangaren su ba, yasa ta kwashi tsawon awa 3.5 a wurin babu wanda ya sani. Sai tasowar yara ne daga Islamiyyar su Abba da Amir, ɓangaren su Ummi ma suka nufa, don can ake ba su biskit da chocolate. Amira da ta fi sarkafar mahaifiyarta kai tsaye can ta nufa ita ma. Ko da ta ga ɗaki rufe ma, ta ɗauki hanyar da za ta sada ta bayan gidan inda suke wanki. Wani lokacin har su zauna shan iska. Ko da ta zagaya ta ganta kwance, ta ƙarasa da ita. Dai ta san kwanciyar nan ba lafiya ba ne, sai kawai ta yi zaune kusa da ita tana tattaɓa ta, tana kiran "Ummi, Ummi, ki tashi, kaca ne fa kika kwanta." Jin shiru ya sa ta ƙara girgiza ta tana faɗin, "Ummi, ba ke ne ana mu wancan ƙasa ba ƙasa ba, shine kuma kika ɓata jikinki, ke ma sai na faɗa wa Papa." Tun Amira na magana har ta gaji, ta ɗora kanta akan cinyarta ta kwanta, ita ma ta fara kuka. Shi kan shi Ammar gaban shi ya ji kawai yana ta faɗuwa, ya rasa me ke mishi daɗi a duniya. Wayar shi ya ɗauka ya kira ta da nufin tambayar ta yara sun dawo daga Islamiyya. Sai da ya kira takwas ba a ɗauka ba, sai kawai ya ɗauki makullin mota ya fito. Bai tsaya ko ina ba sai gidan. Shi ma yana ganin ƙofar rufe sai ya juya ya shiga wajen su Ummi. Yana ganin Amir sun shiga wasa da uniform ɗinsu ya ce, "Sarkin ƙiriniya, ina uwarku take?" Sai da ya nuna mashi ɓangaren su ya ce, "Tana can." "Amira fa?" ya faɗa yana kallon sauran yaran. Nan ma nuna masa ya ce, "Tana can."
Juyawa kawai ya sake komawa, wannan karan kai tsaye bayan gidan ya nufa. Yana dosa ya hangi tashin hankalin da ko a mafarki bai yi tsammanin zirkarsa ba. Amira da ke kuka har ta daina saboda baccin da ya ɗauke ta, sai ajiyar zuciya take. Da gudun bala'i ya ƙarasa yana kiran sunan Amna. "Amna, Amna, lafiya?" Durƙushewa ya tallafo kanta, luhu kanta yana ta langabewa cikin kiɗima, ya kamo wuyan hannunta ya yi ji shiru. Ya yi ji shiru. Da sauri ya ɗora yatsun shi bisa kan wuyanta yana saurare. Jin akwai alamar harbawar jijiya ya sa shi saurin miƙewa tsaye. Janyo Amira ya daga jikinta. Baiwa Allah, a cikin baccin ta firgita ta tashi. Bai kula yarinyar ba, ya tattaro Amna ya rungume kamar ɗan bebi ya yi waje da ita. Yaran ne suka sanar da fitar shi da Amna. Ko da suka fito har ya figi mota sun bar gidan. A tsiyace yake gudu yana juyawa yana kallon ta. Da hannu ɗaya yake tuƙi, ɗaya hannun kuma ya riƙe nata gam. Allah Allah yake kawai yake maimaitawa shi ma a zuciya. Komai ya tsaya masa cak, ya rasa me zai yi tunanin akai. Yana isa bai bari mai gadi ya buɗe masa ba ya fito. Mai gadi na shirin buɗe ƙofar ya ga mai gidan shi a gigice ya buɗe gidan baya yana ƙoƙarin ɗauko mutum. Da gudu ya shiga asibitin inda ya sanar da su aka fito da gadon ɗora mara lafiya. Yana dab da shiga suka haɗe nan ya ɗora ta. Suka ja ta da gudu ana tura ta ɗakin da za a duba ta. Sai kawai ya ja ya tsaya. Gashi yau ga Asabar, Mummy na gida. Hannu biyu ya sa ya shafi kansa tare da tsayar da hannayen saman kai. Likitoci biyu mata ne suka shiga, sai ɗaya likitan wanda zai shiga ya ga Amar ya tsaya, shi ma sai ya tsaya ya kalle shi. Dafa kafaɗar shi ya ce, "Mu je mana, za mu buƙace ka a ciki." Dago duka idanun shi ya sauke mishi su, kallo ya bi shi da shi kamar bai gane yaran shi ko kuma yau ya fara ganin shi. Ya jima yana masa wannan kallon kafin ya buɗe baki yana son magana, sai kuma ya kalli gefe. Idan shi ya ji sun cika da kwalla, sai ya yi saurin tsayar da su ya kalle shi. Girgiza masa kai ya ja baya baya ya zauna dabas kan dogon bencin ƙarfe da ke bayan shi. Duke kan shi ya tangale shi da tafin hannunsa. Ganin haka sai kawai likitan ya juya zai shiga ciki. Da sauri ya miƙe ya riƙo rigar shi, juyowa yayi yana kallon sa, sai kuma ya sunkuyar da kai. Dafa kafaɗar shi ya ce, "Amma ka kwantar da hankalinka mana, kai ma fa likita ne, ƙwarin gwiwa kake buƙata." Iska ya furzas, ya ɗago ya kalle shi, idan shi sun rini sosai. Cikin aman murya kuka ya ce, "Don Allah, don Allah ka ceci rayuwarta." Jinjina masa kai kawai ya juya ya shige. Komawa ya zauna ya dafa kan shi a hankali ya ce, "Me ya same ta? Me zai faru yanzu?" Dago kan shi yayi yana dafe da goshin shi ya ce, "Cikin nan karka zamar mana matsala. Ta mini korafi a kan shi amma ban ji ba. Idan da na san haka za ta faru, da tun farko na saurare ta mun samu mafita." Kafaɗa shi da ya ji an dafa yana ya sa shi juyawa ya kalli wanda ke bayan shi. Ummi ce tsaye tare da su Hajiya Zaituna, Zainabu da sauransu. Da sauri ya riƙe hannun Ummi ya ce, "Ummi, tana ciki, ban san me zai faru ba." Kallon shi ta ce, "Me ya same ta?" Kai kawai ya girgiza bai ce komai ba. Shiru suka yi, kowa na addu'a a zuciyar shi. Likitan ne ya fito da sauri da takardu a hannun shi, ya zo ya tsaya gaban su. Da sauri ya tashi tsaye yana tambayar shi, "Lafiya?" Sai da ya kalli Ummi sannan ya bashi takardun ya ce, "Muna buƙatar sa hannunka, za a yi mata aiki don a ceto abin da ke cikinta." Faduwar da gabansa ya sa shi dafe ƙirjin shi, riƙe hannun shi ya ce, "To ita fa?" Kallon shi yayi zai yi magana sai Ummi ta yi sauran karɓar takardun ta ce, "Dukkan su za a fito da su lafiya, saka hannun a nan." Kallon Ummi ya sai ya murmushi ya ce, "Yauwa Ummi na." Da sauri ya saka hannun. Likitan ya kalle shi ya ce, "Muna buƙatar ka a ciki Amar. Da alama ta ɗauki kusan awa 4 ko 3.5 a some, hakan ya jawo tsayawar." Da sauri ya ce, "Zuciyarta na bugawa?" Kallon shi ya ce, "Shi yasa nake so ka shiga ciki. Zuciyarta na bugawa amma ba daidai ba." Da saurin bala'i ya tunkari ɗakin ya shige ciki. Sai da ya shiga ya saka rigar aiki da hula ya da safar hannayensa. Rintsa ido ya buɗe a kanta, an saka mata oxygen, tana kwance kamar gawa. Sai da ya kalli na'urar da ke nuna bugun zuciyar da numfashi nan ya shiga haɗa allurar da abubuwan da suka dace, inda ɗaya likitan kuma ya sa aka mata allurar kashe zafi. Nan da nan cikin ƙwarewa ya farka ta, inda Ammar ya kasa kallonta a wannan halin. Bugun zuciyarta kawai yake dubawa yana faɗa wa likita ya sauri don ya samu damar yin nashi aikin shi ma. Ana ciro santalelen yaron ya fashe da kuka. Da sauri ya juyo ya yi saurin karɓarsa. Kallon fuskar yaron da ya sai ya ji hawaye da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa sun zubo masa.
Ɗaya daga cikin likitocin ne ta amshe shi ta shiga kula da yaron da ke ta tsanyara kuka. To masu sauraro, ina ga duka anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.